Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Habiba Sanda Lemu. Kuna kallon wannan shiri namu na musamman a cikin wannan wata na Ramadan, inda muna cikin kasuwanni, wuraren da ake zirga-zirga, domin ɗauko muku bayani ga wurin 'yan kasuwa, matasa, mata har da maza har da tsofaffi ma, game da wani sauyi Ramadan ya kawo ma rayuwarsu, sannan harkokin kasuwa da kuma mu'amalansu ma baki ɗaya. A wannan shiri namu za mu yi magana kai tsaye da jama'a inda za su yi mana bayani akan yadda wannan Ramadan ya kawo sauyi cikin rayuwansu, nasarorinsu da kuma ƙalubalensu. Ku kasance tare da mu domin jin ra'ayoyinsu a cikin wannan shiri namu mai taken Ramadan a cikin rayuwarmu.
Sunana Muhammad Adamu Doguru. To azumi alhamdulillah, even though ibada ne, kin san ibada dai abin da aka ce ibada sai an daure saboda yana wahala amma kuma yana da lada. To alhamdulillah, mun gode Allah ma da ya bamu daman kawowa witnessing wannan month ɗin. Duk wani musulmi yana jin daɗi ya ga Allah ya bashi ikon zuwa wannan month ɗin. To alhamdulillah azumi. Ni I'm into construction. Yana shafa, kin san mu aikin ƙarfi muke yi. To daga inda aka ce safe zuwa azahar yayi, ƙarfin mutanenmu sun ƙare. To amma dai da yake mun san ƙarfi na musulunci, muna ɗaga musu don su samu sauƙin su ma su ji daɗi, saboda su ma mutane ne masu ibada kamar mu gaba ɗaya. So gaskiya azumi yana kawo mamu tangarɗa, amma alhamdulillah ko tangarɗan shi ma sa'a ne da kuma jin daɗi. Wannan wata mai albarka yana koya mamu juriya ta ibada, yana tunatar da mu Allah, yana tunatar da mu mahaliccinmu, kuma wata ne mai lada. So duk wani musulmi yana so ya ta yawanta abubuwan da zai ba shi lada, sadaka, zakka, istighfari. To gaskiya yana tunatar da mu cewa akwai Allah da muke bauta ma. Alhamdulillah. Al'umma, saƙona shine mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mu sauƙi a ƙasarmu, Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi ga shugabanninmu, saboda bayan wannan azumin akwai zaɓuɓɓuka da za su zo. Muna roƙon Allah ya kawo mu sauƙi inda ke da insecurity wuraren Zamfara, Katsina, Allah ya kawo mu sauƙi. Allah duk wani abun da ke kawo mu cikas wurin ci gaba da zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ya kawo mu sauƙi. Shine a message ina to mutanen musulmai gaba ɗaya. So.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Idris Isaac Ahmad. To alhamdulillah, azumi yana tafiya lafiya lau, alhamdulillah. Sai dai mu ƙara wa Allah godiya. Allah ya kawo mana sauƙi tunda akwai dai yanayi na wahalhalun rayuwa. Amma dai ba abin da yake gagara Allah subhanahu wataala. Ana samun sauƙi a cikin al'amuran, alhamdulillah. To alhamdulillah, ana samun buɗi, muna tawassuli da wannan wata mai albarka. Muna samun sauƙi kuma da buɗi, alhamdulillah, ba abin da yake gagara. Duk da kowa dai yana magana yana kukan rashin kuɗi da wasu abubuwa haka dai. Amma dai kuma yana tafiya daidai, alhamdulillah, babu da zamu ce da Allah sai dai godiya. Gaskiya akwai sauyi, gaskiya akwai sauyi. To alhamdulillah, musamman kayayyakin, tunda ni ina harkar kayayyakin abinci, an ɗan sassamu sauƙi, musamman ni tunda gaskiya kayan abincin nake a Kano ne, amma mun ɗan rage kayayyakin masarufi haka irin shago haka, an samu sauƙi gaskiya dai, ba kamar yadda aka ce a wajen Ramadan ba. Duk da kuma nan business ɗin da nake ba wai ina yin ma kayayyakin masarufi ba ne ba. To alhamdulillah, duk da ai azumi ya riga ya koya min a baya, sai dai in ɗora akan abin da na riga na koya a baya. Ya koya maka tausayi, jin ƙai, taimakawa 'yan uwa, ziyara, zumunci, duk ya riga ya koya mana. Ba wani sabon abu zai koya min ba, daman na riga na san su, zan ɗora akan inda na tsaya ne. To alhamdulillah, wannan wata ne mai alfarma, kuma wata ne wanda ake neman albarka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin wanda ake 'yantarwa, ake yafewa. Yana da kyau 'yan uwa su ringa tausayawa na ƙasa da su, musamman dangi, tunda su ne aka fi so ka fi kusanta kuma ka taimake su. Bayan dangi akwai maƙota da sauran mutanen da ake mu'amala da su, a taimaka musu da abin kayan abinci da kuma da abin da Allah ya hore na kuɗi.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Salisu. Azumin mu yana tafiya daidai yadda Allah ya yi. Yanayin kasuwancin mu yana na yadda yake, amma dai za a samu canji ko da kaɗan tun da sabu an samu canjin shugabanni ma. Azumi ya koya min, da na fito kasuwanci na kafin wani lokacin ma yayi na koma ciki. To yanzu sai aka ce in ka ɗauko abu guda uku, guda biyu ma, sai ka zauna ka wuni da shi ka koma da shi ma. Ba masu sayen ma. Kowa in ka yi magana sai ya ce ma ka zaɓi Tulumbu. Eh, akwai mana. Wannan wata ai wata mai albarka ce. Ko ba komai ma albarka ce, ya zamanto ya ce mara akwai wani abu a ciki. To ina mutu fatan nasara, Allah ya ba mu ikon yin wannan azumin a wannan watan Ramadan, Allah ya ba mu daman kai shi lafiya, mu fita alƙawarin da muka ɗauka wa Ubangijinmu.
Ok, sunana Salisu Musa. No, alhamdulillah, azumi lafiya lau, kuma sai dai in ce alhamdulillah, tunda shekaru ya ja, mutum ya kai munzalin da dole sai ya yi azumi. Kin ga ko ya zo azumi ba zai yi tunanin cewa wai zai ji wahala ko zai ji me ba, saboda abu ne wanda yake expecting zai yi dole. To gaskiya alhamdulillah, a matsayin ga yanayin aikinmu sai dai in ce yawan magana shine illa abun da za ka ji kamar yana ɗan sa ka ka ji yunwa ko wani abu, amma dai ba wai don yunwa ɗin ba ko me. Amma azumin lafiya lau, alhamdulillah, ba wani jin damuwa ko wani abu insha Allah. No, sosai mana. Tunda azumi abu ne wanda yake ƙara tunatar da mu cewa in kika tsaya kika duba cin abinci, ka saba da koyaushe ka ci, koyaushe ka ci, a fita a kawo wannan ka ci. Amma yanzu saboda azumi ya sa ka danna zuciya, kana ganin abokaninka a colleagues a office in sun shigo za su ci abinci, sai dai ka tuna a kana azumi. Like kin ga kamar yau muna zaune da safe mun fara aiki, wasu sun shigo za su yi breakfast, sai na tuna ana azumi fa, saɓanin inda ne za a ɗan tashi a zo a ci abinci. To kin ga azumi yana ƙara koyar da mu. Eh to gaskiya zan ce ma al'umma dangane da watan azumin Ramadana, wata ne wanda yake da rahamomi, yake da ni'imomi. Kowa ya tashi tsaye ya yi addu'a kuma ya tsayar da ibada yanda ya kamata, sannan kuma ya tabbatar da cewa a wannan wata ya sa buƙatocin shi da yake roƙon Allah ya biya mishi, domin ba wani wanda ke iya biya ma da buƙata wanda ya wuce Allah. Shi Allah in ka gaya mai da kai da shi zai maka, amma in ka gaya ma wani ko ka ce wani ya maka, ni duk wannan ka dai faɗa mai tsakanin kai da shi. Alfarmar wannan watan Ramadan kuma zai anshi ibadanka, zai anshi kuma addu'anka. To jama'a, kowa ya tashi tsaye ya yi addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Aminu Yarima. Azumi alhamdulillah gaskiya. Komai yana gudana da kyau, komai yana tafiya da ake buƙata. Azumi bana da sauƙi gaskiya. Rayuwa ma dai alhamdulillah, rayuwa ta yi sauƙi. Yau in mun kai shida bi iznillahi. Lalle komai yana tafiya alhamdulillah, duk abin da ake buƙata ana samu bakin gwargwado. Lalle ana samu. Bi iznillahi gaskiya. Eh, lalle ni ɗan kasuwa ne. Eh to, yanayi ne na lokaci, ba azumi ba ne. Yanayi ne na wani lokaci da muka shigo dai aka samu wani canji akan irin business ɗinmu. Dan ni ina business ne na mota. So yanayi ne mu dai a namu business yanayi ne, ba wani abu ba ne. Ba daga azumi ba ne, yanayi ne kawai. A nasarori alhamdulillah, tunda muna yawaita ibada bakin gwargwado. To shine babban nasara a cikin wannan wata, ibada. A azumi yana koya darussa da yawa ai. Ko zama da yunwa ai darasi ne ai. To wanda ya zauna wuni cir babu ci babu sha ai darasi ne mai kyau. So shine darussa da ya koya mana. Na mu tsaya mu tabbatar da Ubangiji shine mahalicci. To, saƙo dai shine mu tsaya mu kula da ibada, mu tabbatar da mun kiyaye harsunan mu, mun kiyaye abubuwa da dama saboda samun lada a cikin wannan wata.
Lawai Abubakar. To azumi dai da farko zan ce alhamdulillahi, alhamdulillah. A wannan shekara dai za mu ce alhamdulillahi saboda azumi da za ki ga saboda canjin weather Abuja ana ta yin ruwan sama, azumi ana yin shi lafiya lau. To yanzu kuma gashi an samu canjin weather, muna harmattan season, saboda kamar 4 days da suka wuce duk muna yin azumi duk cikin sanyi. Amma yau dai zuwa ranar nan ta yau ma azumin gashi dai akwai rana, amma dai alhamdulillahi mu dai nan za mu ce dai alhamdulillahi azumi muna ta yin shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mu gama shi lafiya, yadda muka fara shi lafiya Allah ya karɓa muna ibadunmu.
A alhamdulillah, azumi mu ai kasuwanci bai ba abin da azumi muna game da kasuwancin mu. Tun da gashi muna fitowa muna yi, kuma customer suna zuwa, muna attending ɗinsu lafiya lau, muna kasuwancin mu, muna fitowa muna yin kuma ciniki akan kasuwancin namu, ba abin da muka rasa. Sai dai mu ce Allah ya karo mana kasuwa albarkacin wannan wata. Eh to, alhamdulillah, azumi kan ai ya koya mana, za mu ce mu kai mu musulmi, azumi kan ai ba abin da bai koya mana ba, saboda za mu shekara ba mu yi azumi ba sai wata ɗaya a cikin kwana 360 da yawansu abubuwa, kuma sai aka ce cikin waɗannan kwanakin za mu samu kwana 30 mu yi azumi, saboda mu samu, Ubangiji ne ya kawo mana wannan saboda mu samu lafiya a cikin gangan jikinmu. To kin ga abin da za mu ce, mu sai mu ce alhamdulillah, tunda azumi ai lafiya ne mu a gurinmu. Eh to, saƙon da zan isa ma al'umma, zan ce musu to gaskiya su gode wa Allah. Duk wanda Allah Ubangiji ya kaddarta ya samu kanshi cikin wannan wata mai alfarma, to ya gode wa Allah, dan saboda Allah ya zaɓe shi da har yasa ya samu ya tsinci kanshi cikin wannan wata mai alfarma, don saboda a ƙara inganta rayuwar shi, ya samu lafiya kuma ya samu albarkar da ake nema a cikin wannan wata. Sakon da zan bayan uwa, su yi hankuri kuma su dage da addu'a, Allah Ubangiji ya sa mu ga mun gama wannan Ramadan lafiya.
Suna mu alaiki salam. Alhamdulillah, saboda zaka ga mutane ma da yawa haka, wani zai iya samu ya ci, wani kuma ba zai iya samu ya ci ba. To in ka samu sai ka Eh, akwai abin da muka cire, mun ɗan rarrage abubuwa kuma mun gyara abubuwan mu, wani mun ƙara mai kuɗi. To, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa zai yi azumin shi lafiya. Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Masu kallon mu, mun gode ƙwarai da kasancewa a tare da mu a cikin wannan shiri namu na musamman, inda muka ji ra'ayoyi daga ɓangaren 'yan kasuwa da jama'a baki ɗaya, yanda suka faɗi yanda suke gudanar da wannan ibada a cikin wannan wata. Muna fata wannan ra'ayoyi nasu za su ƙara baku ƙwarin gwiwa sannan kuma da nishaɗi. Wannan wata dai wata ne da ake gudanar da ibada cikin natsuwa, cikin aminci da kuma tsoron Allah. Da fatan za ku ci gaba da kyautata ibadunku, kyautata halayenku a cikin wannan wata mai tsarki, sannan kuma za a haɗa kawuna a taimaka juna a cikin wannan wata. Sunana Habiba Sanda Lemu, nake cewa mun wani lafiya.